Ma'uwardi yana nan, zaka gan shi a 'yar kwalaba. Allah, alhamdulillah, albarkar mu'amala na gurbi wani ɗan uwa ya zo min da su, kuma na ji daɗin gaskiya ziyarar turarukan da ya zo min da su. To za ka gan shi na nan kamar kamfani haka kwalaban shi yake, original ne. Bayan mutum ya same shi, akwai wata, sai mutum ya samu turare sarauniya. In ya same su sai ya haɗa a guri ɗaya. In ya haɗa a guri ɗaya, sai ya samu original Zamzam kamar galan ɗaya ga almajirai, ga wanda suke harkar almajirci. Idan ka samu sai ka haɗa ka jijjiga. To duk hakanan kuma shi wannan sirri mai albarka da kuka gan shi, idan aka yi wannan rubutun yadda ake yin shi ga ɗan kasuwa mai neman jama'a, ko ɗan siyasa wanda yake neman mutane, ko mace wacce take neman Allah ya mallaka mata miji ko saurayin da suke tare da shi, wanda zaka ga ya zo shi ai ta soyayya, ai ta soyayya, an yi, an yi, an yi, an yi, miji ya ƙi fitowa, ko kuma wanda yake tare da wani ubangida wanda ya gama wahala a kan shi, kuma ubangidan ya zo ya zama wani abu, amma ubangidan nan ya ƙi mishi wani abu, ko kuma wanda wasu mutane suka riƙe mishi kuɗi, ko kuma an yi wata sauga walau ko harkar fili ko wani abu da ya shafi sai da gida, an yi, an yi, gidan ya ƙi sayuwa, ko kuma ana neman wata yarinya wadda an yi, an yi ta ba da haɗin kai akan soyayya, yarinyar nan ta ƙi ba da haɗin kai akan soyayyar. To insha Allahu idan aka samu waɗannan ruwaye da turare aka haɗa, aka rubuta wannan sirri ƙafa 14. To amma yadda ake rubuta sirrin, in ma mutum ba zai iya rubuta ba, yana iya tofa a cikin ruwan, zai karanta shi a asriyashin akdasriyahin masisun masisa lausasin yashi malika ya jaljamika, haka dai ake karantawa har zuwa ƙarshen shi ƙafa 14 in mutum ba zai iya rubutun ba. To idan yayi wannan ya wanke, sai ya ɗan zuba, sai ya wanke da ruwa kaɗan, sai ya ɗan zuba su waɗannan mahaɗan kaɗan insha Allahu. Idan wani babban mutum ake so a gani, sai mutum ya ɗan zuba a hannun shi, sai ya ce Allah ya bani farin jini da kwarjini, Allah ya mallaka mini wane, sai ka shafa. To insha Allahu duk abin da kake so ka karɓa a gurin shi, in Allah ya yarda sai ka karɓa. Haka idan budurwa ce, wani mutum ya dame ta da zuwa ya ƙi ya amince akan maganar aure, masha Allah, in mutum ya samu wannan abin ya zuba a hannun shi lokacin da zai zo, zai ce Allah ya bani farin jini da kwarjini, Allah ya amintar da aure na tsakanina da wani, in mafi alkhairi ne, in tana da buƙatuwar hakan. In kuma ba ruwanta ko da alkhairin ko ba alkhairin, ka san wasu suna faɗa malamai irin wannan, ita ce Allah ya tabbatar da aure na tsakanina da wani, kawai sai ta shafa. To insha Allahu in dai maganar aure ne fa sai ya yiwu in Allah ya yarda, sai dai ɗaya ne baya raye a cikin ku, domin aiki ne shi kamar aikin ɗaurin aure. Kin yi aurenki da mutum tun kafin shi ya shirya, in ma ya zo don yaudara ne. Haka kuma idan da wani gida ko wani guri da an yi, an yi a sayar ba a sayar ba, to insha Allahu idan aka zuba a hannu sai a karanta wannan huɗuba ƙafa 14, sai a shafa kamar yadda ake shafa man shafawa, sai a shafa a bakin ƙofar da za a shiga gurin. Inda namba haka ko wani alama na kamfanin property, insha Allahu sai a sa. To in Allah ya yarda duk nauyin abun, in Allah ya yarda zaka ga ba zai kai kwana 14 ban Allah ya yarda, ko biliyan nawa ake nema sai Allah ya sayar da abun. Haka kuma waɗanda suke haƙan zinare, idan suna shafa shi haka a fuska, to Allah zai dinga haska maka fuska da ido, wanda in Allah ya yarda zaka ga duk inda zinaren nan yake, ko ƙwaranda ko tantalaye ko wani abu dai wanda yake na ma'adanai, za ka ga yana zooming, yana maimakon kai da kake haƙa kake bin shi yana ƙasa, to zai zama na shine daga ƙasan yake matsowa zuwa gare ka. Sannan ga mutumin da matsalar sihiri ko wani abu ya shafa, ko kuma wanda yake neman ɗaukaka ko kwarjini ko farin jini, ko kuma wanda yake so Allah ya kare shi daga dukkanin sharrukan hanya, insha Allah idan mutum ya zuba shi a hannu, zai karanta wannan huɗuba ƙafa 14, sai ya shafa a fuska kamar mai, sai ya ce Allah ka kauda dukkanin wani abin ƙi ko abin haufi ko abin fitina ko tada hankali a cikin wannan tafiya tawa. Allah, yadda zan fita gidana lafiya, Allah ka dawo da ni gidana lafiya. Allah, dukkanin wani sharruka na ƙarafuna da abubuwan jifa da bindiga da sanduna da ƙarafuna da dukkan wani abin ƙi da sharrukan sarƙa da igiya, Allah Ubangiji ka warware min su, Allah ka kau da su daga gare ni, ko Allah ka amintar da ni daga sharrin su. To shikenan sai mutum ya shafa a fuska, sai mutum ya shafa a ƙafa. To gaskiya duk yadda fitina da bala'i ya kai da bala'i, insha Allahu ko ruwan wuta ake yin, Allah da sai Allah ya dawo da kai gida cikin aminci. Kuma alhamdulillahi wanda ya bani wannan turare, ko in ce wanda ya mun wannan hidima, Muna mishi addu'a kuma muna mishi godiya, amma dan Allah wannan sirri a jarraba shi a gani insha Allah. Yana da abubuwa da dama musamman ga ma'abota son mu'amala da iska. To wannan shi duk wanda Allah ya bashi damar ya haɗa waɗannan abubuwa, to da Allah ya tunatar da ni insha Allahu, amma ta hanyar kira in Allah da zan bashi yadda zai mu'amala da iska ko rauhani cikin sauƙi insha Allahu. Zai shafa ne kawai a madubi. Idan ya shafa a madubi zai ja huɗubar ƙafa huɗu, in ma yana da ƙafa 14. In yana da sunan wani iska ko wani rauhani ko wani hadimi ko wani aljana da yake son mu'amala da ita, sunanta kawai zai rubuta. Idan ya rubuta sunanta zai shafa huɗuban, zai shafa. Idan ya shafa a fuskan shi shikenan, daga nan kawai za su dinga mu'amalar da yake so insha Allah. Duk wanda ya samu ya sanar da ni zan faɗa mashi. Haka ga waɗanda suke so su maida a iskar da suke mu'amala da ita ko aljanin da suke mu'amala da shi, ko kuma wanda suke so Allah ya sa ijaba cikin lamarin su, to kawai idan ka rubuta ƙafa ɗaya a madubi shi wannan sirrin, daga nan kawai zaka dinga karanta ita wannan huɗuba ƙafa 14 ne har zuwa kwana 3 ko zuwa kwana 1 ko zuwa kwana 4, baya tsallake kwana 4. Zaka dinga aje zoben da kake so wannan iskar ta hau. In ka dinga aje wannan zoben, to bayan ka gama karatun sai ka ɗauka, sai ka bismillah, sai ka sa zoben, sai ka karanta ƙafa ɗaya, sai ka tofa a hannunka, sai ka tasa kai da shi. To in Allah da Allah yana ba da luɗufin da za a ga cikin kwana ɗaya ma in Allah da iskar takan zo ko hadimin yakan zo kuma ku yi mu'amala da shi. Kowane irin hadimi ne, ko da sarki ne a ɓarayin iska insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.